Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sai da ta kai 5 minutes da fita sannan ya miƙe shi ma. Wata irin yunwa yake ji tun ɗazun. Cikin gidan ya fita, a kicin ya ganta tana ƙoƙarin haɗa wuta. Bai bari ta gan shi ba ya fice waje, kai tsaye gidan su Baffa ya nufa. Ko da ya je ya samu an daɗe da haɗa musu abin karyawa, amma kuma kunya irin ta iyayensu Fulani ya sa ba za su iya kai musu ba. Ɗaukowa ya juyo gida ya same ta har ta haɗa wuta ta ɗaura tukunyar ruwan zafi. Tana kallonsa ta yi ƙasa da kai, bai ce komai ba ya wuce ciki. Tana so ta shiga ɗakin amma tana taraddadin yadda za ta iya haɗa idanuwa da shi. Don haka ta daɗe tsaye bakin ƙofa. Shi kuwa ya daɗe a tsaye yana jiran shigowarta domin kunu ne a babban kofin silba yake. Sai kuma madara a gefe da gasasshiyar naman saniya. Sai kuma ƙosai a gefe da tuwo. Tashi ya yi domin ya sanar da ita, kawai ya same ta tsaye bakin ƙofa. Shi ma tsayawa yana kallon ta. Sama da ƙasa, kanta yana ƙasa sai wasa take yi da hannunta. Tana ta motsi da yatsun ƙafafuwanta. Kallonsa ya kai kan ƙafarta, yatsun dogaye da kuma dogayen farce an yanke su. Ƙafar kamar ba a taka ƙasa, domin jajawur take, ga shi ta sha jan lalle, numfashi ya sauke. Cikin harshen Fulanci ya ce, "Yunwa nake ji." Yana faɗin haka ya juya ciki. Da ƙyar ta iya ɗaga ƙafarta ta bi shi ɗakin. Farantai na jikin ɗakin waɗanda aka yi ado da su ta nufa za ta cira. Saurin dakatar da ita yana faɗin, "Ba ki ga wannan an yi shi don kwalliya ba ne?" Jikin kwaba na ɗakin ya nuna mata, ya ce, "Ga wasu can." Jikinta yana rawa ta nufi wajen ta ɗauko farantin kwano guda ɗaya, sai kuma kwaf ɗin silba shi ma guda ɗaya. Ta dawo gabansa ta fara buɗe abincin, tuwon ta buɗe za ta fara zubawa ya ce a'a, ƙosai yake so da kunu. Hannunta sai ɓari yake yi, ta buɗe ‘yar ƙaramar kwalla wadda aka zuba ƙosan a ciki. Ta fara zubawa har yana zubewa a ƙasa. Ido ya zuba wa hannuwanta yadda suke yin ɓari, a hankali ya kai hannunsa ya riƙe nata. Da sauri ta ɗago, shi ma ita yake kallo, ta yi saurin yin ƙasa da kanta. "Maryam," ya kira sunanta cikin sanyin murya. Duk da yadda ta ji kiran sunan ya ratsa ta amma ba ta ɗago ba. Za ta iya cewa shi ne mutum na farko da yake kiranta da ainihin sunanta. Haɓarta ya kama ya ɗago yana faɗin, "Maryam, tsorona kike ji?" Girgiza kanta ta yi alamun a'a, to mene ne? Muryarta tana rawa ta ce, "Babu, amma shi ne na ga jikinki yana ta rawa." Ya faɗi maganar yana kallon ƙwayar idanunta wanda ta ƙi fursa haɗa ido da shi. Shiru ta yi ba ta ce komai ba, ya jawo ta ya yi kamar zai maida jikinsa ya ce, "Ba zan sake ki ba sai kin faɗa min dalilin wannan rawar jikin." Nan ma shiru ta yi, daga yadda yake yanayin yadda take fidda numfashi ma mai ɗumi. "Ina sauraron ki." Ya ƙara magana. Gabanta ne yake faɗuwa saboda bata taɓa tsintar kanta cikin irin wannan yanayin ba. Ganin ba ta da niyyar yin magana ga shi kuma cikinsa sai kuka yake yi, ya sanya ya flashing lips ɗinsa a kan nata. Ya sake ta, ya ci gaba da zuba abincinsa, ya bar ta mutum-mutumi. Juyowa ya kalle ta yana tauna a hankali kamar bakinsa ba zai motsa ba ya ce, "Bismillah mana, ba za ki ci abincin ba ne?" Girgiza kanta ta yi ta ce, "I'm okay." "A'a, sanya hannu ki ci abinci ko kuma na maimaita abin da na yi yanzun. Don ga dukkan alamu bai ishe ki ba ne ba." Saurin girgiza kanta ta yi, haɗe rai ya yi kamar bai taɓa dariya ba. Ya gama cin abincinsa ya furta alhamdulillah sannan ya tashi. Ficewa ya yi daga gidan. Ita kuwa da kaɗan-kaɗan take cin abincin domin abin da ya faru yanzu tsakaninsu ya tsaya mata a rai. Bayan ta gama ci ta rufe ta tura shi gefe. Ta tashi ta kwanta a kan gado tana ta tunane-tunane. Ba shi ya dawo gidan ba sai ana shirin kiran azahar. Kallonsa ya kai wajenta yana faɗin, "Zan yi wanka." Da sauri ta miƙe, ruwan zafin da ta ɗaura a kan murhu ta zuba ta kai masa. Bayan ya fito daga wankan, shaddar da Baffa ya ɗinka masa su ya sanya ya fice zuwa masallaci. Tun da ya fita, sai bayan azahar ya dawo cikin gidan, da sallama ya shigo tana ɗaki ba ta amsa masa ba. Domin fitowarta daga wanka kenan kaya take sanyawa. Jin shiru ya ɗauka ko tana bayi ne, don haka kai tsaye ya zarma kansa ciki. Bai lura da ita ba sai da ya gama shiga, kallonta yake ita kuwa duk ta takure waje ɗaya.
Kawar da kansa gefe ya ce, idan kin gama sai ki zuba min abinci, yunwa nake ji. Yana kaiwa nan ya fice. Sai da ta gama shiryawa sannan ta shirya masa abincin. Ta fito a ƙofa ta same shi ta ce, Hamma, na haɗa maka abincin. Miƙewa ya bai kalli inda take ba ya shiga ɗakin. Gabaki ɗaya sai ta ji babu daɗi, zaunawa ta yi a gefensa yana cin abincin. Kamar ba zai yi magana ba ya ce, ki zo ki ci abincin mana. Kamar jira take yi ta yi saurin matsowa. A kwanonsa ta sanya hannu tana ci domin dama jira take yi ya mata magana. Dan shirinsa ko kaɗan bai yi mata daɗi ba. Ta ƙoshi amma ba ta so ta cire hannu ransa ya ɓaci, don haka ta yi ta ci kaɗan-kaɗan shi ne ya fara miƙe. Dama jira take yi ta yi saurin miƙewa ita ma. Tattara abincin na wajen ta yi, ta wanke kwanukan. Ya daɗe a gida bai fita ba domin sai da ya yi sallar la'asar sai close magrib kafin nan ya fita zuwa masallaci. Domin zai biya wa su Baffa sai su tafi cikin riga tare. Sai ƙarfe 8 ya shigo gidan, da sallama ya shiga ɗaki, kwance ya samu. Kwance ya same ta ta yi shimfiɗa ta lulluɓa, tsugunawa ya yi a daidai ita. Kwance ya same ta a ƙasa ta yi shimfiɗa ta lulluɓa, tsugunawa ya daidai ita. Wato ta kwanta a ƙasa ne domin ba ta so shi ya kwanta zazzaɓi ya rufe shi. Ta gwammace ita wani abin ya faru da ita da ya taɓa shi. Tausayinta ya ji ya rufe shi, Maryam, Maryam yake kiran sunanta a hankali. Ko motsi ba ta yi ba, ganin rashin dacewa ya yi ya tashe ta a baccinta. Sanya hannu ya ɗauke ta a kan gado ya ajiye ta ya juya zai tafi. Ta yi saurin tashi ta riƙo hannunsa. Kamar za ta yi kuka ta ce, don Allah Hamma Umar, kada ka kwanta a ƙasa. Kin ji? Kin ga yau da zazzaɓi kika tashi. Ga shi kuma yau da sanyi sosai, ki bari ni na kwanta a ƙasa. Zama ya yi bakin gadon ya ce, Maryam, ni kuma ina amfani na? Zan kwanta a kan gado ke kina ƙasa. Kawai ki yi kwanciyarki kin ji, babu komai. Girgiza kai ta ce, Hamma, to kawo kan gadon, ni zan kwanta gefe kin ji? Shiru ya yi kamar ba zai amsa ba, cikin ransa yana faɗin zai ga ran da wannan yarinya za ta daina sanya shi cikin jinsin mata. Sai kuma ya ce to. Komawa gefe ta yi ta kwanta, shi ma ya kwanta a gefe. Kwanciya suka yi kowa da abin da yake saƙawa cikin ransa, sun kai kusan one hour babu wanda ya rintsa. Juyi ya yi ya mirgina yadda zai na kallon ta. Ya kira sunanta, Maryam. Buɗe idanuwa ta yi ta ce, na'am. Na tambaye ki za ki bani amsa? Girgiza kanta ta yi ta ce, insha Allahu, har in dai na sani, kin ma sani kuma ba na son ƙarya. Kina yi min ƙarya za mu ɓata kin ji? Ɗaga kanta sama ta yi. Kin taɓa so na? Ya jefo mata tambayar. Gyaɗa kai ta yi. Ki yi magana mana Maryam, ba na son gyaɗa kai. Cikin filo ta nutse kanta ta ce, i, tun yaushe kika fara so na? Tun ranar da na fara kallon ki. Lokacin ba ki farfaɗo ba. Maryama, ki daina ambata na da kalmar mace, ni fa namiji ne. Ke za ki ringa cewa. Gyaɗa kanta ta yi ta ce to. Ka za ki ringa cewa. Gyaɗa kanta ta yi ta ce to. Shiru ne ya ziyarci tsakaninsu, a hankali cikin nutsuwa ya sanya hannu ya jawo ta jikinsa ya fara magana. Insha Allahu Maryam, ni ma zan so ki. Ba zan bari ki yi ta ɗawainiya da so na ke kaɗai ba. Halaccinki da na iyayenki ya wuce haka. Insha Allahu ba za ki yi da na sani na kasancewarki mata a wajena ba. Zan zauna da ke har iya tsawon lokacin da tunanina zai dawo. Na kai ki wajen mahaifana na nuna musu ke. Na san za su yi alfahari da kasancewarki mata a wajen ɗansu. Zamana da ke na yau kaɗai na fahimci kyawawan ɗabi'unki. In za ki bi ni gidanmu wajen iyayena, za ki ji tsoro ko nuna rashin yarda tsakanina da ke ba? Girgiza kai tai ta ce, Hamma, na san a rayuwa ba za ka taɓa cutar da ni ba. Sai dai tunanina ɗaya, kada ka fara so na yanzu bayan mun zama ɗaya tunaninka ya dawo. Ka ji ba ka so na ka juya min baya. Insha Allahu hakan ba za ta faru ba. Ya ba ta amsa, na ji daɗin yadda kika canza, ƙwaƙwalwarki tana da ɗauka. Na ɗauka zan sha wuya sosai kafin nan ki daina faɗin ki a kan ka. Nutsar da kanta ta cikin filo tana dariya, sauka ya daga kan gadon ya jawo fitila. Ya kashe ta baki ɗaya, ɗakin ya yi duhu baki ɗaya. Komawa ya kwanta ya jawo ta jikinsa, gabanta ne ya tsananta faɗuwa domin jin sabon lamarin da ya fara bijiro mata da shi. Buɗe baki za ta yi magana kawai sai jin shiru na yi. Ɗakin ba fitila. Balle ta san me yake faruwa, ɗakin ya yi duhu baƙi ƙirin ba ka ganin komai.
Zaune take tana shan madara mai ɗumi wanda matsota kenan ya je wajen su Baffa ya kawo mata. Da sauri-sauri yake cin abincin yana son ficewa a gidan. Kanta yana ƙasa amma tana lura da yadda yake sauri. Hamma, ina za ka je? Ta yi magana ƙasa-ƙasa. Fita zan yi, ba na so a zo duba ki a same ni a gida ne. Waye zai zo duba ni kuma? Su Baffa da matan Baffa Buba. Zaro ido ta ce na shiga uku. Hamma faɗa musu kai? Kunu ya sha ya ce i, faɗa musu nai. Kowa ya abin kirki, ai zai so a sani. Tun ina son to ina so su san ‘yarsu ta yi abin kirki ne, ta riƙe mutunci da kuma tarbiyyar da suka bata. Ƙasa ta da kanta hawaye na ambaliya, shi kenan yanzu da wane ido za ta dubi su Baffa. Ita kam tana ganin ba za ta ƙara iya haɗa idanuwa da su ba. Ɗago fuskarta yana faɗin Maryam, kuka kike yi? Ki yi haƙuri to kin ji, na yi miki laifi. Girgiza kai ta yi ta ce a'a Hamma ba ka yi min laifi ba, kawai a rayuwata ban taɓa tsammanin zuwan wannan ranar ba ne. Gani nake yi har zan mutu ban yi aure ba. Sai ga shi a yau na yi kuma Allah ya bani kai. Shi ne kawai ya sa nake kuka. Babban yatsansa ya sanya ya share mata hawayen fuskarta ya ce ki yi haƙuri, haka lamarin Allah yake kin ji. Gyaɗa kai ta yi, sunkuyawa ya mata kiss a kan lips ɗinta sannan ya miƙe ya ce sai na dawo kin ji. Yana fita ta tashi ta kwanta a kan gado, ba da daɗewa ba sai ga Inna Wuro ta shigo. Tana kallon Inna ta fahimci mai ya faru. Domin dama Umar ba wai ya faɗa ba ne, shi dai ya ce musu kawai ba ta jin daɗi ne. Sannu ta mata tana faɗin ja'ira kin bi kin kwanta. Maza tashi ki ware, komawa hakan ne. Kowa ma hakan ce ta faru da shi. Ita dai Inna ba ta tashi ba kuma ba ta ce komai ba. Kin shiga ruwan zafi? Ta tambaye ta. Girgiza kai ta yi. Ki ji shirme? Daga ke har shi mashirmata ne. Murhu ta hura ta ɗora mata ruwa sannan ta koma gida ta sanar da mahaifanta. Gagarumin biki aka tayar a dangi yayin da Inna ta yi ta samun kyauta wajen 'yan uwanta. Danginta kuma suka haɗa wa Umar saniya biyu da kuma raguna uku kamar yadda suke yi a al'ada. Girki ake yi. Nan da nan biki ya dawo sabo. Inna kuwa ba ta iya haɗa idanuwanta da kowa. Kowa ya shigo gaida ta kanta yana ƙasa. Shi kuwa bai dawo gidan ba sai da ya tabbatar kowa ya watse, ko da ya shigo ya samu Innan ta daɗe da yin bacci, shi ma bin bayan ta yayi ya kwanta. Ya jawo ta jikinsa, bacci ne ya ɗauke shi. Ba shi ya tashi daga baccin ba sai da asubahi, alwala ya zo ya gabatar da sallah. Ita kuwa Innan bata tashi ba sai da gari ya waye. A zaune ta gan shi a kan sallaya, sauka ta yi bata ce komai ba ta wuce zuwa waje domin gabatar da sallar asubahi. Binta ya yi da kallo har ta wuce, nisawa yana tausayin ita da kuma yanayin yadda ya ga tana tafiya. Shigowa ta yi da sallama, mayafinta ta ɗauka ta yi tsaye gefe tana jiran ya tashi a kan sallayar. Miƙewa ya daga kan sallayar, ita kuma ta fara gabatar da tata sallah. Komawa ya kwanta a kan gado yana son ƙara yin bacci. Bayan ta idar ta tashi za ta yi waje, Maryam ya kira sunanta, na'am. Ta jiyo tana dubansa, ina za ki je haka? Zan ɗaura ruwan zafi ne. Bar shi kawai, dawo ki kwanta. A haka yanda kike za ki ce za ki ɗaura ruwan wanka? Dawo ki kwanta zan haɗa idan na tashi kin ji? Ba ta son yin musu da shi, dalilin hakan ya sa ta dawo ta kwanta a gefensa. Jawo ta ya zuwa jikinsa yana kallon cikin idanuwanta. Yayin da yake jin wata irin kimarta tana shigarsa. Ta ga mutunci a idanuwansa, Maryam ya ƙara furta sunanta. Bata amsa ba sai kallo da take ƙare masa, Allah ya yi miki albarka. Kanta ta nutse cikin jikinsa, ɗago ta yana kallon face ɗinta. Zuwa makarantar Husna ta kankama yanzu har ta fara sabawa da school ɗin, sai dai har yanzu bata yarda ta yi ƙawa ba. Akwai wata baby guda ɗaya da take shige mata, sunanta Karima, amma Husna sai dai su gaisa kawai amma ba ta yarda wani taɗi ya shiga tsakaninsu. Ita kuwa haka Allah ya haɗa jininta da Husna, tana son ta sosai. Domin natsuwarta tana burge ta, ƙawayenta har dariya suke mata suna cewa ita take binta sai wani shashshare ta take yi. Sauri take yi ta koma gida domin yamma ta yi kuma ba ta jin daɗi sosai. Shan gabanta ya yi kamar yadda ya saba kullum. Tsaki ta ja ta rasa wannan wani irin dumb ne. Gabaki ɗaya baya fahimta. Tsaki ta ja za ta wuce gefe ya saurin tare gabanta. Ɓata rai ya ce, ko ki tsaya ko na yi hugging naki gaban kowa da kowa. Tsayawa ta yi domin yadda ta ga idanuwansa bai da mutunci. Tsayawa.
Ta yi tana faɗin, "Ina ji." "Sunanki nake so." Yatsuna fuska ta ce, "Me za ka yi da sunana?" "Son ki nake yi," ya faɗa. Kallonsa ta sama da ƙasa, ko kaɗan bai da makusa, kyakkyawa ne na ƙarshe. Ga shi daga kallo yana da masu gidan rana. Gefe ta ja tana faɗin, "Ka matsa na wuce don Allah." "Ba zan matsa ba, ki faɗa min sunanki tukunna." A daƙile ta ce, "Husna." "Wow, sunan ya yi daɗi. Tun ran da na fara kallon ki na ji ina son ki, please ki so ni. Zan so ki sosai." Husna ta yi exclaiming, ɓata rai ta ce, "No, no need. ‘Yan uwana da kuma ƙawata sun ishe ni. Ba na buƙatar wani ya ƙara shiga rayuwata." Tsayuwa yana kallon ta, ta raɓa ta gefe ta wuce. Karima ce ta yi saurin taro ta tana faɗin, "Asma'u, please, ki fita harkar wannan yaron. Wannan yaron ba zaɓin ki ba ne ba, bai da tarbiyya. Wallahi idan na faɗa miki yaran da ya ɓata a wannan school ɗin, ba a cewa komai, domin ni ma na kusa afkawa tarkonsa. Allah kaɗai ya fidda ni." Murmushi Husna ta yi sannan ta ce, "Na gode, insha Allahu zan kiyaye." Kai tsaye wajen direban da yake jiran da ta je. Ya buɗe mata ƙofa ta shiga, ya ja ta zuwa makaranta. Bayan isha'i Husna tana zaune anti ta shigo hannunta ɗauke da wani abu cikin kula, ta ce, "Husna, ki yi sauri ki miƙa wa ummanki wannan ki dawo, kin ji?" Karɓa Husna ta yi ta ce, "To." Bata daɗe cikin gidan ba ta juyo, mota ta gani gefen gidansu. Mami ce a ciki ita da saurayinta, har za ta wuce ta hango kamar guy ɗin da ya tsare ta ɗazu ne cikin school. Tsayawa ta yi tana kallon shi sosai, tabbas shi ne. Idan haka ne dole ta faɗa wa Mami, domin idan wani abin ya same ta, ita ya sama. Shiga gida ta yi, Mami ba ta shigo ba sai kusan ƙarfe 9:30. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.